Kai ka kai ka kai, farmaka fa ta kai farmaka fa a yanzu da safen nan. Dada ficewa suke al'ummar cikin Isra'ila. Dada ta ko'ina fita suke yi, ragargaza ce ta kai ragargaza. A yanzu da safen nan da nake kawo muku wannan rahoton. Al'umma, wuta ta kai wuta, ragargazar su kurin Iran take yi. A yanzu da safen nan wuta ta kai wuta, ja musu kunne Iran take yi, iya jan kunne. A Haifa ɗin ja musu kunne ake yi, a babban birnin ja musu kunne ake yi, wuta ce iya wuta, honin ne iya honin ake musu mai ƙarfi, mai zafi, wanda haƙiƙa dukkan musulmai zai munna da irin gallaza da suka dingewa Falasɗinawa. To fa, jamhuriyar musulunci ta Iran ta fa zuciya fa, iya zuciya fa, a yanzu ne take ja musu kunne, a yanzu take musu gargaɗi, iya gargaɗi da wannan safan. Ta hana su sakat. Duk inda ka sani wata ministry ragargaza ta take suke yi, duk inda kuka sani wasu barukoki ragargazar suke yi, su kuma a kawo harin aizon ɗin cikin Iran ya tare ta ko'ina, tarewa yake yi, ta ko'ina tarewa yake, tun a sama yake tarewa. Ku ci gaba da addu'a al'ummar musulmai, ku ci gaba da addu'a, ana ja musu kunne, iya jan kunne. Wasu guraren a cikin Isra'ila sun zama kango, kamar yadda za ku ga wani guraren a Falasɗina gurin ya zama kufai, to su ma haka ne, kuma ƙarawa ake daɗa yi a yanzu. TikTok, I can't play with Sani Salisu. Be careful, TikTok. Be careful, TikTok. I can't play with Sani Salisu. Babu wani respect yanzu da zan dinga baku TikTok. Ba na son TikTok ɗin. Ku rufe shi, in kun rufe shi na daina har abada. Tunda ba ku da respect, ba ku san a dinga yi muku respect ba, ana bin ku sau da ƙafa ba, ba ku san haka ba. Yanzu babu wani respect tsakanin ni da ku. Duk da na san sanda nake so ku rufe shi, ba za ku rufe shi ba, sai an manta da abin, sannan mutum yana cikin harkokinsa ku ce za ko da yaushe a shirye nake. I'm ready. Ku yi blocking ɗin wannan account ɗin. Kun hana mu sakat. Kun tsayar da account ɗin mu sama da wata 8. Ya ƙi samun following, ya ƙi samun views. Kun tsaye da mu, kuma duk bidiyon da muka sa ku zare shi, duk bidiyon da muka sa ku zare shi, kun sa mana dokoki, iya dokoki, mun bi, mun bi sau da ƙafa, amma duk da haka ba ku gani ba. Duk ga bidiyo nan, ga account nan, yaƙe-yaƙe suke sawa, wani ma za a ga an ɗauko mutum gaba ɗaya gashi nan, tare tsatsa za ke ma ko ku ga wani an yanka shi, an yanka sa a jere gayi nan a TikTok ɗin ana sa. Amma duk wannan abin nan ɗin da kuka yi mana mun bi dokoki, amma har yanzu mun ga raina mana hankali kuke yi, to za mu tafi wasu size ɗin inda ake ƙaunar mutane, ake begging ɗinsu, ake tarere su, daman kuma muna da su, muna da su kala-kala. Za mu tafi can mu ci gaba da tarere wancan. I can't play with Sani Salisu. Be careful, TikTok. Be careful. Allah ka saita mana al'amura saboda Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Assalamu alaikum. Ku yi sharing, ku yi partage. Abinda Iran ta kashe ma Israel jiya cikin sojawan Israel, service de renseignement da maye-mayen sojawa, an ka ce fiye da soji 600. Fiye da soji 600 Israel ba ta gai. Babu journalist, sun yi interdit kin journalist ne cikin kasarsu. Mutane masu filme kawai ka dokowa wani bi da sata suna aza wasu réseaux sociaux. Mai ita Iran in ta halba, misilun nan ta suna da kamera, kuma suna da komi da komi na capteur, suka ba su résultat abin da sun kai kandin su haɗi. To an ka ci abin da Iran ta kashe ma Israel jiya ya yi soji 600. Domin shares ta service de renseignement wurin da ya yi duk duniya sécurisé shine Iran ta buga jiya biyu, wuri biyu ne. Kamfani biyu na service de renseignement. An kasu sojawan da a cikin kowane kamfani sun yi sojawa dubu dubu. Abin da Iran ta kashe musu ɗaya rana jiya sun yi soji 600. Allah ya taimaki Iran. Allah ya taimaki addini. Ni na ce muku ko Amurka ta shiga wanga yaki, Iran ba za ta haɗuwa ba, insha Allah. Ko Amurka ta shiga, Iran ba za ta haɗuwa ba. Parce que Israel déjà ita ba ta yi mata. Déjà ba ta yi mata ba ga komi da tous les plans. Ina gaida ku, ina gaida kowa da kowa. Ku yi partage, ku yi sharing, ku yi mana encouraging kin labarin da muka baku. Domin sharing nan kawai muke so, ba wasu kuɗi ba ko wani abu ba. Assalamu alaikum.
Alhamdulillah jama'a. Jama'a, duk masu cewa wai jamhuriyar musulunci sararin samaniyanta a hannun ƙasar Amerikan yake, to ƙarya yake yi. Jama'a, kun ga wannan jirgin?
Kun ga wannan jirgin? Kaɗan daga cikin irin jiragen da muka gaya muku sama da 70 da wani abu da ƙasar American da NATO suka shirya domin su taimaka wa ƙasar Yahudu, wanda muka ce muku sun tura su jamhuriyar Musulunci ku sa su addu'a. To a yanzu majoratin jiragen nan an barar da su. Majoratin jiragen nan an barar da su, wanda suka koma ba su wuce 'yan kaɗan ba. Kuma sararin samaniyar jamhuriyar Musulunci, wato ƙasar Iran, yana nan a hannunta, ita take sarrafa kayanta. Har yanzu suna ne suna ta ƙoƙarin gwada duk wani missile ɗin da suka ƙirƙira da shi a faɗin duniyar nan, suna gwada shi akan jamhuriyar Musulunci, amma jamhuriyar Musulunci iya defense ɗinta tare shi yake. Kuma tarewan ba wai kai baka isa ka ga fitar makamin iya defense na jamhuriyar Musulunci ba, sai dai kawai ka dinga ganin wani haske kamar laser. Eh, wani haske kawai zaka dinga gani yana da kansa, ba ma irin nasu ba ne. Duk wani makami da suke tunanin cewa sun in dai abin da ya shafi cruise missile ne ko kuma jirgi mara matuƙi ne, to har yanzu ƙoƙari suke su ga dai sun fasa sararin samaniya ƙasar Yahudu a ƙasar jamhuriyar Musulunci, amma abin ya gagara. Sararin samaniyar jamhuriyar Musulunci, wato ƙasar Iran, a hannun Iran yake a yanzu nan har cikin daren nan. Illa iyaka ma sai baza kayan aiki take, tana fitar da sabon kayan aiki, kuma mujauratu jiragen nan duk an barar da su a cikin daren nan. Wannan yana ɗaya daga cikin irin jirgin da ta dinga barar da su, wanda duk wasu jirage da suka mallaka wanda suke tunanin cewa hatsabiban jirage ne, har ma masu layi masu sirke ko kuma ce masu layi zana, sun yi amfani da shi a jiya da daddare. Kun san su wasu irin mutane ne, ko shirya hari suka yi ko kuma shirya wani makircin suka yi, to gani suke yi kawai za su fito su faɗa ne saboda suna da yaƙinin cewa sun samu nasara. To a shirin da suka yi jiya, suna da yaƙinin cewa in suka yi amfani da irin wannan hatsabiban jiragen nasu, ai duk irin makamin jamhuriyar Musulunci ba za su iya karya shi, kuma za su shiga su yi mata mugun ɓanna. Amma me? Ba su san wace ce jamhuriyar Musulunci ba, ba su san wace ce ƙasar Iran ba, ba su san wace ce ita ba ne, ba su tabbatar da cewa duk yadda suke tunaninta ta riga ta sha gabansu. Nan take jamhuriyar Musulunci ta dinga zubar musu da jiragensu. Kuma jama'a, abin da zan gaya muku shine duk wani hari da za ku gani a cikin jamhuriyar Musulunci, in dai hari ne wanda za a kai wajen matatan mai ko wajen wasu masana'antoci ko kuma akwai wani hari, ba fa daga wajen jamhuriyar Musulunci ƙasar Iran ake shigo da shi ba, daga dai cikin ire-iren munafukan da muka dinga kawo muku bidiyoyin su muna nuna muku, to daga cikin ire-iren su ne suke kai hari a cikin gida, wato harin zamba ne. Amma har yanzu magana nake muku, babu wani hari guda ɗaya wanda ya zo daga sama wanda ya ratsa sararin samaniyar jamhuriyar Musulunci in ba na farkon nan ba. Kuma na farkon nan ma sai da aka je aka yi ƙoƙari aka ɓata iya defense defense ɗin, sai da iya aka ɓata iya defense defense ɗin kafin su canja wani, sannan suka fara kawo wannan harin. Kuma shi iya defense da kuka sani jama'a, in dai hari ba a sama yake ba, baya iya kare shi. In dai daga cikin gida zai tashi, wai a ƙasa ƙasa ne, to zai iya doke shi. To duk harin da kuka ga an kai a jamhuriyar Musulunci a na farko ma, to daga cikin gida ne. Amma a yanzu babu wani harin da ake kawo shi daga barra. In dai daga barra ne, to jamhuriyar Musulunci za ta dakale wannan harin. Amma duk masu faɗan cewa wai American ta ce ta ƙwace sararin samaniya, to da ta ƙwace ta yi ne? Ga ta nan dai yanzu iya defense ɗinta aiki yake. Sun yi yunkurin, sun yi yunkurin, sun kasa. Har yanzu suna tunanin afkawa, amma ba su san wani masifa da wani bala'i jamhuriyar Musulunci ta shirya musu ba. Har yanzu ai su shiga mana. Inda ba sa tsoron jamhuriyar Musulunci din, akwai wata ƙasar da za ta yi wa ƙasar Yahudu irin wannan cin mutuncin ba tare da su amka mata ba? Wallahi duk duniya babu. Me yasa suke shakka? Saboda sun tabbatar da cewa tana da tanadin da ya fi nasu. Kuma idan suka tabka a yanzu, jamhuriyar Musulunci ya so take duniyar ma ta yi yaƙi da ta gaba ɗaya, saboda ita ta shirya wa duniya, ta shirya ta yaƙi duniya, saboda tana da makamin da su ba su da shi. Tana da makamin da su ba su da shi, kuma za ta iya wargaza su duk inda suke, ba ma wai ta lalata ƙasar ba, inda suke bacci ma tana da makamin da za ta je ta dake su su mutu lokaci ɗaya. Saboda haka duk wannan masu farfagandan cewa wai an ƙwace sararin samaniyar jamhuriyar Musulunci, wai an kai mata hari, an kai mata jirage sun kai hari, duk ƙarya ne. Hari daga cikin gida ne. Kuma sararin samaniya, wato sararin samaniyar jamhuriyar Musulunci yana hannunta, kuma jiragen da suka tura ɗazu an barar da majauratunsu. Saboda haka da Allah dan Annaba a faɗi alkhairi ko a yi shiru, banda ƙarya.
Allah sarki, wai aka ce baki rijiya ba wajen wasan makaho ba. Wai jama'a, ina Erdogan ne shugaban munafukan duk duniya? Ina Erdogan ne shugaban munafukan duk duniya? Eh, Allah aka ce Allah a baki Fir'auna, annaba a baki Fir'auna a zuciya. Eh, a baki muna musulmai, amma kuma a cikin zuciya mu manya-manyan Yahudawa ne. Erdogan kenan.
Mutumin da kana taɓo musulunci zai ce mu za mu kare musulunci, za mu yi kaza, za mu yi kaza, amma kuma da shi ake haɗa kai ana zalunta addinin musulunci. Allah tsine muku albarka. Yanzu suna nan, yanzu ya ga abin da ya fi ƙarfinsa. Ni na tabbatar da yanzu ba sa iya bacci wallahi, dukkansu ba sa iya bacci, dukkansu, musamman ma shi, saboda next target na gaba shine yanzu ƙasar Yahudu tana nan tana bin shi akan yaje, suna nan suna bin shi, ƙasar Yahudu da ƙasar America, akan yaje tunkari ƙasar jamhuriyar musulunci da dakatar da wuta. Wallahi ya kusa da gurin ma ya kasa tafiya, ya je ya ƙarasa ma ya je Iran ɗin ya kasa, saboda sun san su waye shi, shi ma kuma bai isa ya je ba, saboda sun tabbatar sun san su waye ne, waye ne Erdogan, waye ne shi. Gashi nan yanzu ya ja baki ya shiru, ya ga faɗan da ya fi ƙarfinsa. Duniya kenan. Na rantsi da girman Allah, duk a tafin hannu ake kallon ku, duk tsiyar da kuka dinga yi a kwanakin baya. Muna tare da 'yan Falastin, ba za mu bari a ci mutuncinsu ba. Sai a hango sojojinka, ka turo sojoji wai da sunan su zo su kare 'yan Falastin, ba ka hana a hana faɗan ba, kana da ƙarfin da za ka hana faɗan, baka hana ba. Ƙarshe ka turo sojoji, a sojojinka ka turo su ne don su taimakawa dakarunmu na Gaza, su taimaka dakarun Yahudawa. Sai gashi na ana fatattakar su, ana fatattakar su, baka taɓa magana ba, abin da ka taɓa turawa ko abinci, sai dai ka fito ka yi cacar baki. Allah tsine irin wannan munafurcin, kar ake kallon ku. Yanzu gashi nan sun sa ka a gaba, ka san yadda zaka je ka tunkari da jamhuriyar musulunci da dakatar da wuta, amma saboda zunzurutun ka san kanka, kuma ka san ya suke kallon ka, kuma ka san sun san ka, sun san kai waye shi, yanzu ga yan ka kasa tafiya. Sai dai ka ce sai dai a tura Huti, a tura shugaban ƙasar China, a tura waye, su ma an dakatar da su. Ai kai muke so ka je ka ga irin bala'in da za a ma. Duk asirin ku a hannu yake. Ai wa'annan ƙasashen Larabawan kuma yan abi yarima a shaki ɗan nan, su wannan ko da sanda za a sita su, ko da sanda. Amma ni na tabbatar da kai na target, kai ne a gaba, kai ne. Yanzu ya koma ya yi shiru, ya ga faɗan da ya fi ƙarfinsa. Muna da makamai, muna da sojoji, kuna da kwalaye dai, kuna da ashana zaka ce. Ai makaman ku yanzu sun zama ashana, ai ana kyattawa su ta riga ta mutu. Kun ga inda makamai suke. Ai su ba su taɓa tunanin cewa jamhuriyar musulunci ta yi wannan shirin ba, ba su taɓa tunani a rayuwarsu ba, a hangen su ba su taɓa tunani ba, kamar yadda Yahudawa nan suka riga suka wanke musu kai, suka maida su duk duniya, ai mu ne, mu ne da duniyar, mu muke da makamai, mu muke da ƙarfi, kuma suka hau suka zauna, suka dinga juyawa, kuna cin amanar musulunci, kuna cin amanar annabi, kuna cin amanar addinin musulunci, ku da ku ake yakar musulman, duk wani ta'addanci da hannunku a ciki, sai yanda suka ce ku yi haka za ku yi. Yanzu gashi nan Allah ya nuna an yi sama an jefar, kuma kun rasa yadda za ku yi. Wayanda kuke ganin cewa allolinku ne, gashi nan ta kan suke yi. Ita kanta ƙasar America ɗin tsoron tunkara shiga take, saboda ta bata san me a ciki ba. Na yanzu ma kenan, kuma barantana nasu. Kuma ga jamhuriyar musuluncin ta ce kowace ƙasa tana da kalan makaminta. Abin da ya rikitar da su kenan. Allah ya tsine wa munafurci. Yanzu gashi nan kun kasa magana, kun ja baki, kun yi shiru, Allah ya tona muku asiri. Ku yi magana ma kun kasa yi, saboda Allah ya yi walƙiya an gan ku. Eh, Allah ya yi walƙiya an gan ku, ya nuna munafukan musulman, kuma ya nuna musulmai na gaskiya. Yanzu ina Jolani mai bala'in cika baki, dan ta'addan Siriya, dan ta'addan, dan ta'addan, dan tawayen Siriya Jolani, yanzu ina yake? Dan kwanakin baya sai wani cika baki yake, za mu shiga Lebanon, za mu je Palestine, za mu yi kaza, za mu yi kaza, za a yi kaza. Yanzu shi ma ya ja baki, ya ga iyayen gidansu yanda ake da gargazan iyayen gidansu, ya ja baki ya yi shiru. Ha, Allah sarki kenan.
Bayan ragargazar da Iran ta kwana ta ne wa Isra'ila, to a yanzu fa ta ɗaura da kan inda ta tsaya. Bayan damejin da Iran ta kwana ta ne wa Isra'ila, a yanzu ta ɗaura gaba. Magana da nake gaya muku, birnin Haifa an ci gaba da ragargazarsa a yanzu da safiyar nan. Babban birnin ma an ci gaba da ragargazarsa a yanzu maganar da nake ka muku wannan rahoton. Mafi yawanci a Isra'ila yanzu barukoki barukoki da ministry da ministry yanzu da safiyar nan suke daɗa ragargaza a yanzu Iran. Iran fa ta ce fa ba za ta saurara ba sai ta ja musu kunne iya jan kunne. A yanzu maganar da ake gaya muku, shugaban ƙasa na China shi ma ya bugo honin ɗinsa da dukkan wanda yake ganin zai faɗawa ƙasar Iran. Ya bugo honin ɗinsa kuma shi ma zai danno yanzu yanzu nan immediately ba tare da wani ɓata lokaci ba. Shugaban ƙasar China abin da ya furta kenan. Ku dai ku ci gaba da addu'a al'ummar musulmi, mu ci gaba da ragargazar su, a ci gaba da ja musu kunne saboda bala'in da suke ja a duniya, musamman mu musulmai sun takura mana wa'annan mutanen. Shi ma babban, shi ma zai ɗanɗana kuɗarsa, sha Allahu. Babban nasu, babban lidan nasu zai ɗanɗana kuɗarsa kwanan nan. Annoba ta tafi daga mulki, annoba ta kuma dawa ta balbali duniya.
Insha Allahu ƙarshen ku ne yazo. Sannan TikTok ni yanzu ya fita da kare na kamfanin TikTok gaba ɗaya, na kusan daina yin sa, zan yi resign ɗinsa gaba ɗaya a duniya in daina yi. Duk da kun riƙe mu ba kwa barin bidiyon ɗin mu yana tafiya yanzu, amma kun hana mu sakat. To mun kusan daina, mun kusan resigning gaba ɗaya mu daina TikTok ɗin. Wajen wata wajen 9 kun riƙe mu, bidiyon mu ya daina tafiya daga 50,000 sai 30,000 sai 20 haka yake tsaya. Abin da yake tafiya bidiyon mu 700,000, 800,000, 900,000, bai tafi 100, amma yanzu kun riƙe mu sama da wata 8 mun ƙyale ku. Baya tafiya daga 20,000 sai 30,000 sai 40,000, amma duk da haka TikTok gallaza mana kuke. Mun kusan yin resigning ɗan lokaci ƙalilan, zan daina yin TikTok gaba ɗaya har abada. Kuma in na daina yin TikTok, na daina yin sa, ba zan kuma sauraron sa ba. Inda ake nuna mana kishi da ƙauna, inda ake tarere mu, nan za mu koma. TikTok ɗin mun kusan daina shi. Allah ka saita mana al'amura saboda Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
To alhamdulillah jama'a, jamhuriyar musulunci ta ƙasar Iran fa ɗazu ta yi musu harin da ya ba duniya mamaki. Dalilin wannan harin, ƙasar mamaya har ta buƙaci cewa duk wani wanda yake cikin wannan ƙasar to yi ƙoƙari ya fita ya bar ƙasar. Saboda ɗazu harin da ta kai, ta yi hacking ɗin wayar sadarwar su gabaki ɗaya, ta tsayar da shi baya aiki. Sannan kuma ta yi amfani ta yi hacking ɗin Iron Dome ɗinsu, wanda shi da kanshi ya kai hare-hare, inda shi da kanshi ya dinga fitar da bama-bamai suna faɗawa kan gidaje, wato gidajen talakawa kenan. Hakan ya biyo baya ne bayan irin mugayen hare-haren da jamhuriyar musulunci ta kai a Haifa, kuma ta kai ta da Dimona, kuma ta kai Jerusalem, gurare dai daban-daban muhimmanci, wato ƙashin bayan ƙasar mamaya ta da ke shiga baki ɗaya. Hakan ya biyo baya ne a lokacin da 'yan ƙasar suka tabbatar da cewa ba su da mafita, inda gwamnatin ƙasar da kanta ta buƙaci 'yan ƙasar su yi addu'a kuma su yi ƙoƙari su yi fice daga ƙasar mamaya su nemi mafaka. A yanzu dai haka ƙasar mamaya tana nan tana ta ƙoƙarin fice, suna ta ƙoƙarin ficewa, wasu suna nan suna ta ƙoƙarin shiga Siriya, wasu kuma suna nan suna ta ƙoƙarin shiga Masar, daga Masar kuma su tsallaka su tafi Cyprus. A yanzu dai haka hanyar motoci a cike, hanyar jiragen ruwa wanda za a tsallakar da su ruwa a shiga da su Jordan su ma a cike, ba a samun yanda ake so. Jordan dai a Lebanon dai ba za ta shigo ba da sauran gurare, amma dai a yanzu suna nan suna ta ƙoƙarin fita saboda jirage ba su cika tashi da ƙasar mamaya ba, dole sai sun je Masar ko kuma sun shiga Jordan ko kuma dai sun yi ƙoƙari sun shiga Turkiya, ko kuma je sun tashi sun shiga Syria, daga Syria kuma su yi ƙoƙari shiga Turkiya, daga Turkiya kuma a safarar da su. Yanzu dai yan ƙasar ne suke ta ficewa, wanda muna ganin cewa ficewar tasu in Allah da ba za su dawo ba, a lokacin da jamhuriyar musulunci kuma take ci gaba da dakarsu, take ci gaba da dakarsu, take ta ƙoƙari ta rugurguza ƙasar, kuma take niyyar masu kawo taimako ta gansu ko su waye su ma.
Yanzu kun san wanga mutum, ku yi partage abokaina. Wanga mutum wanda bai magana da yau, Kim Jong Un, ya yi déclaré, ya ce ya yi prêt shi ba nuclear na Corée du Nord, shi ba Iran ita. Iran ta ce non, ita da kanta tana da nuclear. Jiya ne an kai wanga abu. Zani budo muku image kin nuclear na Iran jiya da ta yi post, duk duniya ta yi choqué. Nuclear da a tanka ce Iran da ta yi nuclear, shi déjà tana da nuclear. Yanzu Corée du Nord ta ce nuclear nata za ta turo missiluka, déjà ta turo jirage da abubuwa sun kama ma Iran. Da sun ka ce za su ba Iran har yau nuclear. To Iran déjà ta yi déclaré tana da nuclear. Kenan yaƙin nan ba abin da mutane suka tamahani ba, a'a, ya zama yaƙin duniya ne. Abinda mutane suka tsoro kawai Amurka ta yi attaque, da ta yi attaque waɗancan sun shiga. Kun ga abu ya yi grave. Kenan shine ake roƙo yanzu. Ina gaida ku, ina gaida kowa da kowa. Assalamu alaikum. Abokaina, haɗan nan zai zama ya haɗa na duniya, domin abin da ake gani yanzu ya hara ba mutane tsoro, kowace ɓangare sun hara déclaration ne. Abin da kuka gani nan ga Shin ce, Shin ta yi testing kin misilukanta na nukiliya yau da sahen ga yellow sweet. Shin ta yi halba misilukanta na nukiliya cikin ocean, cikin ruwa, don tana preparing hwada, ita ma za ta shiga hwada ta kama ma Iran. Domin da Amurka ta shiga, Shin ta shiga, Shin da ta hwadi, da Amurka ta shiga, Kore ta shiga da Rasha. Amurka kuma sun kace za su shiga yaki yau. Tun jiya sun ka har duk yankin jiragen su na yaki. Don Shin ta yi testing kin nukiliyan kinta yau, abin da Shin bata taba yi ba in ba yi ba. Gashi nan ga wanga halbi na Shin ne inda ta yi testing nukiliyan kinta cikin ruwa. Ta ce ta yi prêt ta shiga yaki wajen Iran.
Kenan yaƙin nan ya hita zama yaƙin Israel da Iran. No, no, no. Abinda mutane suke tsoro zai zama yaki na nuclear, paske jiya ma Putin ya gai, jiya ya ce ma Donald Trump in ka yi kuskure ka shiga yaƙin nan zai zama yaƙin nuclear, paske ba za mu zura maka idanu ba, ka zo ka kare da Iran, su ma shiga za su yi. Kenan yanzu magana ga tana ga Amurka. In Amurka mahaukaciya take ta shiga yaki, don Isra'ila ita ta kare, Iran ta kare da Isra'il. Mai Amurka na son ta shiga ta kama madiyanta Isra'il, kuma yanzu ita da ta shiga kuma wadancan manyan manyan ƙasashe sun shiga. Kun ga yaki ya zan yaƙin duniya. Kun ga abin da ake tsoro yanzu. Ina gaida ku, ina gaida kowa da kowa. Ku yi mana fata insha Allah. Bidiyo inda Isra'iliyan suka hoda, ku yi sharing da Allah, ku yi fatajin bidiyon nan inda Isra'iliyan maye maye suke hoda tsakanin su, dan mi sun kai provoking kin hodan Iran ba su yi ma Iran ba. Zan saka muku cikin wanga bidiyo, ku kalla bidiyo ku gani, ko ba ku jin yaren su dai za ku gani bidiyo. Assalamu alaikum.
מתבייש? אתה לא מתבייש?
התשובה היא לא, אני לא מתבייש, אתה תתבייש. אתה תתבייש.
הפכו אותו לשר לביטחון.
Assalamu alaikum. An tashi lafiya, ya kuke a gari, ya kuke da wani? Ina buƙata abin da kun ka sani nan ga a cikin bidiyo ne na insha Allah. Za a baka labarin Iran, yaƙin da ake yi Iran Israel, ana gwabzawa kulliyomin. Allah na ba mu nasara mu musulmi, paske mu muna goyon bayan Iran. Iran jiya ta halbe misulka waɗanda duka gani aram hypersonic, misulka waɗanda ba ta taɓa teste ba in ba shi ba. Abin da zan ce muku, Israel mutane fiye da mutum 60,000 sun yi gudun ƙasar Israel, sun shiga ships. Ships wani il ne cikin ruwa tsakanin Afirka da Israel, nan na sun kai ta gudu. Israel kowa na tabarin Israel. Iran Allah na ba ta nasara paske ba su iya gwabzawa tsakaninsu, domin Iran ta sha karhin Israel. Israel dama tana bugun gaba da Amurka. Amurka na shiga son ta shiga yaki kuma akwai matsala. Yanzu da Amurka ta shiga, shin da Rasha sun shiga, kuma Amurka na nan suna cewa za su shiga. Amma zan gaya muku, Iran Allah ya ba ta sa'a, tana tattarwace Israel kamar dai ka samu dai kare cikin gonarka ko cikin ɗakin ka kai ta bambardan kin shaka dan ta bambardan kin su. Farfini Israel ma sun koma hada sakankanin su mayya mayya ma suna ta cewa da baku ima Iran dan muku ka provoking kin Iran. Zan saka muku bidiyo watan ku kalle ta. Ina gaida ku, ina gaida ku.
Domin kara mana kwarin gwiwa, ka danna mana alamar like, sai ka danna wannan rubutun nan da kake gani abone, sai ka danna kararrawar sanarwa domin a sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo ba tare da bata lokaci ba. Mun gode.